والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallaci na Dutsen Tanshi, ba don komai sai don ci gaba da karatu a wannan littafi na Al-Aqida Al-Wasitiyya na malamin malamanmu Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdussalam ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda an haife shi hijira na shekara 661, sannan ya mutu hijira na shekara 728. Yau ne wato za mu tashi zama na 16, haka ne? Ok, 17, ok, na zama na 17 a cikin jerin zaman maki da muka ɗauko a cikin wannan littafi mai albarka. A yau wato 27 ga watan Al-Muharram, hijira na shekara 1448, wanda ya daidai da 12 ga watan Julai, miladiya 2026. Idan ba a manta ba, a sati da ya gabata wato muna cikin ayoyin da wato malam yake kawo wato Allah subhanahu wataala, ko kuma yake ambatan ayoyi da suke korewa Allah subhanahu wataala wato wasu sifofi. Kamar yadda muka sha maimaitawa, sifofin Allah subhanahu wataala sun kasu kashi biyu. Akwai sifa wanda ta kasance ana tabbatar da ita, akwai kuma wata sifa, akwai kuma sifan da mene ake kore ta. Kamar yanzu sifan ɗa ko kuma ‘'ya'ya, kaga sifa ce korariya ga Allah subhanahu wataala. Amma sifan daidaito, sifan hannu, sifan gani, kamar yadda muka gani a yan baya, wato sifa ce tabbatacciya Allah subhanahu wataala. Ina ga mun tsaya fala tadribu lillahi al-amthal inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamun. Za mu tashi faɗin malam qala al-musannif rahimahullah: qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghy bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Wannan aya ita ce sabon karatunmu. Allah ya ce kul, ka faɗa ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna ma harrama rabbi alfawahisha, iyaka lallai Ubangiji na ya haramta alfasha. Wannan inna ma ita ce suke tabbata adatu hasri, kamar wato iyaka bayan wannan maganan ba wata, wato bayan wannan maganan ba wata, lallai Ubangiji na wato ya haramta alfawahish. Alfawahish jam'i ne na mene? Alfahisha, wato alfasha shine duk wani dangi na barna, to Allah ya haramta shi. A sahun gaba akwai azzina, Allah ya kira ta da mene? Alfasha. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce kada ku kusanci zina, domin ita zina mene? Alfasha ne. Bai ce kar ku yi zina ba, ce wala taqrabu zina. Wani gurin wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ka gaya wa mu'minai maza su wato kame ganinsu. Wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna. Sannan ka gaya wa mu'minai mata su ma su kare wato ganinsu. Da haka dai Allah ya haramta alfasha. Sannan daga cikin mummuna alfasha wanda Allah ya kira shi da alfahisha a Qur'ani mai girma, wato shine mutum ya auri muharramansa wanda ta haramta a gare shi. Ita wannan suka ce alfashanta ya fi ma na zina. Misali mutum ya auri mahaifiyansa ko ‘yarsa ko kuma wanda aka shayar da su tare. Wa an tajma'u bainal ukhtayn ko illa ma qad salaf wa akhawatukum, kai wa akhawatukum min ar-rida'a. Wanda aka shayar da mutum tare da shi, ita ma haramun ne ya aure ta. To suka ce wannan haramcin shi yafi zina muni. Shi yasa Allah ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i Illa ma qad salaf. Sai Allah ce innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Haka na gurin zina ba ce wa maqatan ba ce. Allah ce innahu kana fahishatan. Allah ce wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa. Kada ku aura wanda abin da iyayenku suka aura cikin wato mata. Wato haramun ne mutum ya auri matan da mahaifinsa ya aura. Wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. Allah ce sai abin da ya gabata wanda aka ringa yi a lokacin jahiliya, wannan ka Allah ya yafe. Allah ce innahu kana fahishatan. So yana da yin hakan alfasha ne. Allah ce wa maqatan, sannan abin kyama ne, wa sa'a sabila, sannan hanya ce mummuna. Da haka yana cikin manyan alfasha. Haka nan shi ma wato namiji ya bi namiji, shi ma Allah ya kira shi da mene? Alfasha, liwafi. Allah yake ata'atuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Yake faɗa wa mutanen Annabi Lut, wato kuna zuwa kan alfasha wanda wasu daga cikin talikai ba su gabace ku ba, a cikin ku aka fara samun wannan barna. Da haka dai nan wato wa'annan su ne kusan manya-manyan alfasha da kuma wanda ba mu ambata ba. Kowace alfasha ta shiga sabon Allah. Innama harrama qul inna harrama rabbi alfawahisha. Sai Allah ce ma zahara minha, wanda ta fito fili, wa ma batana, da wanda take wa ɓoye. Abin da ya shafi kusantan zinan nan, kusan kamar yadda muka sani yau wasa'il na zina sun yi yawa, sun yi yawa kaca-kaca. Wala wani yake ban labari ya ce su dai a Kano yanzu wannan ya faru, yana ta faruwa, ban san ko nan Bauchi ya iso ba. Yace akwai wasu masu irin dan tura fina-finai, kaga an ɗan shago ana tura fina-finai, ya ce wallahi 99 suna tura irin wato kasassuna na batsa, bidiyoyi na batsa. Yace wallahi 99 suna wannan, sukan fake da tura wasu fina-finai misali na Hausa fim ko na abin nan, ya ce amma suna haɗawa da wannan. Yace a Kano dai wannan alfashan ta abin nan, ya ce za ga 'yan mata suna zuwa da memorin su da wayansu ana tura musu, har ma ta aure. A nan ɗin ma akwai.
Kuma yadda suke
Na'am.
Yadda yana
Na'am.
Ya Ya ce za su ainihin
Na'am. Na'am.
Farkon bidiyon sa kamar karatu malamin.
Haka ya gaya mun, wala haka ya gaya mun, ya ce sai sa karatun malaman sunna a ɗan yanko karatun dakta sai a sa shi a farko. Har yanzu duk wanda ya ga wannan farkon zai zata ne, zai zata wa'azi ne. Ka gani?
Lallai akwai buƙatar iyaye su
Gaskiya ne, gaskiya ne. Inda ya hanka dole sai riƙe manyan waya, to dole ka dinga muraji'an wayoyinsu. Yawwa, Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Ma zahara minha wa ma batan, wato alfasha wanda ya bayyana a cikinta da wanda mene yake ɓoye, wato duka Allah subhanahu wataala ya haramta. In mana ya kasance aikin shi alfashan da mutum zai aikata a fili ne ko a ɓoye, duka haramun ne, Allah ya haramta. Manzo Allah ya faɗa hadisin da ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, ya ce akwai wasu bayan Allah za su zo suna da ayyuka na alkhairi, wannan girman ayyukan sun ya kai girman duwatsun Tihama, manya-manyan duwatsu ne. Manzo Allah ya ce to ayyukan su na alkhairi ya kai wannan, sai dai amma su wannan mutanen wannan ayyukan duka sai Allah ya yi watsi da su a kora su wuta. Manzo Allah suka ce su waye wa'annan ya Rasulullah? Ya ce su ne waɗanda a fili wato suna biyayya wa Allah, amma daga sun fake to za su fada barnan Ubangiji, daga sun jin su kaɗai ne ko sun je wani garin da ba a ganin su sai su fada barnan Ubangiji. Manzo Allah yake cewa daga cikin abin da za a musu kenan, Allah ya kare mu. Da haka ma zahara minha wa ma batan wal ithma, sannan Allah subhanahu wataala ya haramta kowane irin dangin laifi, wal baghy bi ghairi al haqq, da zalunci ba tare da hakki ba. Kina akwai nau'in zaluncin da ya halatta yi shi da hakki kenan? Na'am, to me ma'anan wal baghy bi ghairi al haqq? Sannan Allah ya haramta zalunci ba tare da hakki ba. Kina ashe za a iya yin zalunci tare da hakki? Na'am, to me ma'anan?
Wannan yana da
Jayyid, Hasan. Na'am, akwai wani? Shin akwai wani nau'in zalunci da zai kasance an yi shi da hakki? Zalunci ne amma an yi shi da hakki. Na'am. Na ramu kuwa, wannan ba zalunci ba ne. Ba zalunci ba ne. Idan mutum ya ma abu karama daidai inda ya maka, wannan ba zalunci ba ne.
Wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Allah ce duk wanda ya nemi nasara bayan an zalunce shi, matukan baka shige iyaka ba, iya abin da aka maka kai, Allah ce wannan ba hanyar da za a zarge shi. Amma dai wa an ta'fu ko Allah ce in kun yafe shi yafi. Malam Bello ya ce muka mun ɗauki taramu. Bello ya ce muka mun ɗauki taramuwa. Na'am. Jai suka ce wannan take ce mata as-sifa al-kashifa. Suka ce ba wani zalunci wanda zai kasance wai mai kyau ne, babu. Kamar inda malam ya faɗa, dan a fito maka da wato girman magana. Kowane zalunci mutum zai yi a duniya nan, ba wani zalunci da ake yin shi da haƙƙi. Wannan kamar kawai ana ƙara fito maka da abin nan ɗin shi. Da haka zalunci kowane iri ne haramun ne a shari'ar musulunci. Yawwa, zalunci shine wada'u shay'i fi ghairi muhalli. Mutum ya sanya abu ba a wurin zaman shi ba. Mutum ya kama wani ya zage shi, ya ci mutuncinsa, sai bai masa komi ba, kaga ya sanya abu mene ba muhallinsa ba. Ko kuma ya ɗauki dukiyan da ba tashi ba, kaga zalunci ne. Ya ɗauki abu ya sashi a mene ba muhallinsa ba. Da haka Allah ya haramta zalunci da ghairi haqq. Sai Allah ce wa an tushriku billah. Sannan Allah kuma ya haramta muku ku haɗa Allah da wani, shine ashirku billah. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Allah ya ce abin da wato bai saukar da wani hujja akan shi ba. Wato shi wannan wanda za ku yi shirka da shi din bai ba wani dalili wato da ya nuna mene a haɗa shi da Allah. To wannan ma kamar na can bayan ne. Duk wani wanda ke da shirka ta yi mai iya cewa kenan yanzu akwai wata shirka da ake yi biha sultanan, akwai wato hujja wa mai yin wannan shirkar? Shi ma kun ga babu. Shi ma kamar wannan asifa ce alkashifa, ko ana fito maka da bayani ne. Ba wani nau'in shirka da mai yinta yake da dalili, babu. Yawwa, hujjatuhum dha'ibatun 'inda rabbihim wa alaihim ghadabun wa lahum adhabun shadid. Ba wani mushriki da ke da hujja a abin nan. Yasa ko a nan duniya masu bautan waliyai, in ka ji mene, idan ka ji hujjojin sai ka ji hayaniya ne. Mutum mai hankali kawai zalla in ya ji mene ba zai ɗauki wannan hujjan ba. Ba su kan ce akan je gurin sarki, akan bi ta gurin sallama ne kafin a je gurin sarki. To wai Allah kawai za a je fadansa, wai sallamomin Ubangiji su ne wa'annan waliyan, su ne sallamomin Ubangiji. Kaga wannan hujja ce ta me, ta hauka, ta rashin hankali. Yanzu shi sarki ai bai san gaibu ba, ya sa abin da ke ɓoye ne. Kaga dole sai an bi ta hannun wani kafin a karasa gurin shi. Amma Allah subhanahu wataala ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukfi sudur. In ka kifta ido Allah ya san me kake nufi, abin da ka ɓoye a zuciya Allah. To shine sai wani ya kama hannunka? Kaga ba sai wani ya kama hannunka ba. Shi yasa Allah da ya tashi to idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayana suka tambaye ka game da ni, ka ce musu ina kusa. Allah subhanahu wataala ba a bukatan wani ya kama kai gurin shi, babu. Shi kanshi Annabi Muhammadu me ake nema a gurin shi? A koyi ibadan yin da za a bauta wa Allah. Yawa, ba wai ana bauta wa Annabi ba ne kai mu gurin Allah, a'a. Annabi Muhammadu kai tsaye ya nuna mana Ubangiji. Da haka duk wani mushriki yau idan ka ji hujjan sai ka ji ba hujja bace, hayaniya ce. Malami nazil bisu wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Sannan Allah ya haramta muku wato ku faɗa a lamarin Ubangiji abin da ba ku da ilimi akai, abin da ba ku da ilimi. Yanzu misali duk wanda ya zo Allah ya tabbatar wa kanshi da hannu, ya Iblis ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai. Allah ya ce ya kai Iblis, ni hana kai sujjada ga abin da na halitta da hannayena? Kawai sai mutum ya zo ce a ai ba hannu ake nufi ba, ai me ake nufi? An-ni'matu ake nufi. Wato ya kai shi dan me hana kai sujjada ga abin da ni'ima na ta halice shi? Kaga wannan alƙawli ne ala Allah ne bila ilmi. Da zaka ce kawo mana gun da Allah ya faɗi cewa al-yadu bi ma'ana an-ni'ima ko al-quwwa, ina Allah ya faɗi wannan? Kaga ba abin nan ya zama mutum yana alqawlu ala Allah bila ilmi, wato zance akan Allah babu ilmi. Suka ce daga cikin alqawlu ala Allah bila ilm shine kirkiran bid'a a cikin addinin musulunci. Shi ma yana cikin ire-iren waɗannan abubuwan. Mutum ya kagi wani abu wanda Allah bai saukar da shi ba, manzo Allah bai saukar da shi ba, ya kuma ce za a bauta wa Allah a samu lada da shi. Wannan shi ma alqawlu ala Allah ne mene bila ilm. Yanzu kuna jin wannan shehun Kaduna yake faɗan falalancin shinkafan gurin maulidi. Ita kanta shinkafan ga falalantan ka ce, amma ba aya ba hadisi, ba aya ba hadisi, kuma aka ihu aka yi kabbara. Yana da asali ba addini da ba ake koya musu ba. Da haka kowace irin bid'a da aka kaga cikin addinin musulunci ta shiga wannan babin. Alqawlu ne ala Allah bila ilm. Da Allah na ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku waɗanda kai imani, kada Ku shiga gaban Allah da manzansa. Shine bid'a, ku karo na ba cikin addinin musulunci. Yawwa, daga cikin bidiyoyi yanzu wanda suke da hatsarin gaske, wato akwai bid'an ƙungiya, ita ma ƙari ne a addini. Yawwa, bid'an kirkiran ƙungiya a cikin addinin musulunci, salaf ɗin ba santa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba dan ƙungiya ba ne, duk da wanda ya rude wai ce wai Allah ma yana da ƙungiya. Allah ce fariqun fil jannati ko fariqun fis sa'ir. La ala inna hizballahi, wa an ce wannan kungiyan Allah ne, alhizbu ba ya ce kungiyan Allah. To mun ji Allah yana da ƙungiya, maimakon ka shiga na Allah sai ka je kai naka, ko ba haka ba? In dai kana da imani sai ka shiga kungiyan Allah, ya za ka je ka kirkiri naka. Yawa, da haka kirkiran ƙungiya addinin musulunci bid'a ne. Yawa, amma shi dan ƙungiya dan bid'a ne, wannan kuma karatu ne daban. Mutum zai yi bid'a amma ba tare da an kira shi da mene, da dan bid'a ba. Yawa, da haka ƙari ne a cikin addinin musulunci. Wani abin mamaki da zai baka haushi, wato yanzu akwai matasan da su an tanade su, su duk taba Allah da aka yi ba za ka ji motsin su ba. A taba Allah, a taba sunna, a zagi sunna, amma da za ka yi ko shagube wa ƙungiya, to lalle za ka ji a jikinka, za su zage ka, za su ci mutuncinka. Amma wallahi duk hayanin da yan bida suke ba za ka taba jin mene, ba za ka taba jin motsin su ba. Amma daga an taba ƙungiya to shikenan. Wani ya ce za ku mutu da haushin Izala, na ce to alhamdulillah, ai ba da haushin musulunci za mu mutu ba. Inda za mu mutu da san musulunci da kin duk wani abu da aka karo shi a musulunci, to alhamdulillah, mutuwa ta yi kyau. Kusan suna cewa wai daga cikin manyan shubohin sai musamman kwanan suna cewa duk wani mai sunna ai Izala ta masa riga da wando. To sai mu ɗauko magana yan dariƙa, su ma duk wani mai musulunci ɗariƙa ta masa riga da wando, in an bi wannan magana. Domin yan ɗariƙa ta suna cewa su suka kawo musulunci Najeriya. Wala ga suke faɗa, suka ce su suka kawo musulunci Najeriya. Wa kenan yanzu duk wanda ya musulunci mene, yan ɗariƙa Tijjaniya sun masa riga da wando. Ko misali a kaddara ma a ce Najeriya tana duɗum, tana cikin duhu, a ce ba sunnan ko na miskala zarratin, sai wa kawo. To wannan kawo sunnan sai ya halatta duk wani laifi ku yi, sai ya halatta duk wani kwaɓa ku yi. To abin da suka gara ganewa kenan. In an zo musu inkarin sai to ai duk wani ahli sunna wato da bazar su yake takarwa, haka suke faɗa. Alhalin kuma ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Tuntuni a Najeriya akwai sunna a cikinta. Dan Fodiyo ka bi dillin tafansa ka gani, ahli sunna wal jama'a ne. Ahli sunna 99, inda akwai abubuwan da zaka samu malamai sun kakkama shi akai ɗaiɗaiku, amma dai za ga sunnan doran sunna akan sunna ya zo ya ta abin nan ɗinsa. Da haka duk wata bid'a da za a kaga addini, babba ko karama, wato tana cikin alqawlu ala Allah bila ilm. Allah ya kare mu. Kusa wannan ita ce aya ta ƙarshe malam da ya kawo mana a cikin wannan wato ayoyi da Allah yake kore wa kanshi wato sifofi. Kun ga nan ya ce wa an tushriku billahi, wato ku haɗa Allah da wani, wato abu ne korarre wa Ubangiji, bayi da wani kini, bayi da wani wato mataimaki. To yau malam zai shiga mana ayoyi da suke bayani akan wato daidaiton Allah subhanahu wata'ala akan al'arshi. Yawa, daidaiton Allah subhanahu akan al'arshi yana cikin wato masail wanda aka ringa fada da yan bid'a, aka ringa rikici da su. Sukan ce Allah subhanahu wata'ala idan ka ce yana kan al'arshi ka sama masa guri, bai ka sama masa guri. Sannan Allah subhanahu wataala ya nuna kenan akwai wani abin da ya tallafe shi. A yanzu ina zaune kan kujerar, wannan kujerar ita ta tallafe ni. An gane su su. Sannan suka ce Allah subhanahu wataala kenan yana da haddi, wato yana da iyaka. A yanzu na zaune kan kujerar na ina da iyaka akai ko ba ta yi ta wato ina ga iyayen da na wato ta ɗauke ni abin nan kenan, shi ma al'arshi wato ya iyakance Ubangiji. Sannan an yi jiki wa Allah. Suka ce da aka ce ya daidaita ke ai ni yanzu jiki ne na daidaita akan wannan. Fala tadribu lillahi al-amsal kuma ma qadarullah haqqa qadari. Rashin fahimtar addinin musulunci ne sa suke faɗa wannan magana da jahilci. Da Allah ce ya daidaita akan al'arshi, sai aka ce irin daidaito na akan kujera, sai aka ce irin daidaiton nan adam. Sai za muka ce duk lokacin da ka ji an kawo sifa wa Allah, to kar ka fara kawo a kwakwalwanka ma irin namu ake nufi. Yawwa, kar ka ma fara tunanin wai irin namu ake nufi. Mun sha buga misali muka ce ko mu a jikin bayi za ga an kawo sifa iri ɗaya, amma ga akwai bambanci. Yanzu misali mutum yana da kafa, kiyashi tana da kafa, amma abin da kafa mutum za ta yi na kiyashi tana yi?
Kuma duk sunansu ne, duk sunansu kafa. Dan haka wato wa'annan shubuhohi suka dinga kawo na hankali, wanda insha Allah kaf za mu yi ɗaya bayan ɗaya sai mun warware. Kamar yadda muka faɗa tsarin karatunmu, duk inda muka zo daidai shubuha to ya an warware a shige insha Allah. Yanzu za mu fara da ayoyin da shi malam wato ya fara kawo mana akan ita wannan wato mas'ala. Malam ya ce fada Allah subhanahu wataala ya ta farko, Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Allah shine mai rahama, ya daidaita akan al'arshinsa. Summa stawa 'ala al-arshi. Allah ce sannan kuma shi Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Ba ce fi sab'ati mawadi'a fi surat, wato a gurare guda bakwai. Aya zuwa cikin Qur'ani sun mastawa 'ala al-arshi, guri ɗaya ɗaya har guda bakwai, wanda Ibn Taymiyyah kaf sai ya kawo maka su. Yanzu Allah masu cewa su gangaren ne a Qur'anin nan, ba su ga wannan ayan ba ne, ba su ga wannan ayan ba. A gurare bakwai Allah ya ce sun mastawa 'ala al-arshi, guri ɗaya ɗaya har guda. Malam duk zai kawo mana su a nan gurin. Yanzu Allah ba su ga wannan ayan ba ne. To kamar salil himari ne ya hamilu asfara. Su yan bida kaman jaki ne daidai wato kayan littafai, suna karanta Qur'ani amma ba abin da ba fahimta. Qira'atun ne bila faham, tilawatun bila faham. Na'am. Da haka bari Allah subhanahu wa ta'ala summa stawa fi sab'ati mawadi'a fi surati al-A'raf qawluhu ta'ala. Yace ya zo a cikin suratul A'raf, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna rabbakum. Kafin mu shiga cikin ayoyin nan, ita kalmar wannan alistiwa takan zo da wato sigogi kaman guda uku a Qur'ani mai girma. Akwai lokacin da kalman takan zo zalla ba tare da ala ko ila ba. Yanzu misali, allazi khalaqa fasawwa. Kaga fasawwa wato bata zo da ala ko ila ba. Ina fata an gane. Walamma balagha ashuddahu wastawa atayna hukman wa ilma. Kaga kalman ta zo istawa ba tare da ala ko ila ba. To akwai ma'anar da take ɗauka. Hakan nan akwai gunda takan zo da mene? Da ila a Qur'ani. Qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin thumma stawa ila as-sama'i. Kaga kawo shi da mene? Ila. To shi ma akwai ma'anar da ke ɗauka. Sannan takan zo da mene? Ala, wanda shi yafi yawa, wanda shine waɗannan ayoyin mu suke kai. To kowanne da ma'anar da suke zuwa. Suka ce idan ta zo istawa daidai ba ila ba ala, shine mene? Alkamalu. Alkamal. Eh. Sun wato lam falamma balaga ashudda wastawa ay wa kamula. Wato ya zamanto ya samu cika irin na mutum. Allah ce atina hukman wa ilma. Sai muka bashi hukunci da ilmi, wato shi Annabi Musa kenan. Allazi khalaqa fasawwa. Allah shine wanda ya halitta sannan ya daidaita ya cika wannan halitta. Kaga ba nan al-istiwa da wannan mene al-kamal. Amma suka ce idan ya zo da ila shine mene? Al-qasd wal irada. Idan ya zo da ila, duk da wasu daga cikin malaman tafsiri kamar Ibn Kathir yana ga idan ta zo da ila da ala duk ma'anan ɗaya ne. Amma akwai wanda sun bambance kamar Tabari, ya ce idan ta zo istawa da ila shine al-qasd wal irada, wato Allah sai ya nufaci daidaito a sama. Nan da Allah ya ce qul innakum latakfuruna, ya ce thumma stawa ila samai, wato sannan sai ya nufaci mene? Daidaito a sama, ya nufaci daidaito a sama. Ina ba ta an gane. Amma idan ya zo da ala, wanda a nan karatun mu yake, shine ma'anan shi mene? Ala wartafa wa sa'ada wastaqarra, shine ma'anan shi. Sa'ida wa ala wartafa wastaqarra sune ma'anan shi a lugar Larabci. Wato in ka ɗauki ala, sa'ida, wato irtafa, duk ma'anan su ɗaya, wato ɗaukaka, sai kuma istaqarra, wato daidaito. Da haka idan kalmar ta zo da ala a Larabci, wannan shine ma'ananta, wanda su ne waɗannan ayoyin da za su kawo. Wato ɗaukaka da daidaito shine ma'anan shi mene a lugar Larabci. Ina fata an gane. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Allah ya ce lalle Allah shine ubangijin ku wanda ya halicci sammai guda bakwai, wal arda, da kasai guda bakwai, fi sittati ayyami, a cikin kwanaki wato guda shida. To wasu irin kwanaki? Kwanakin lahira ko kuma na duniya? Kun san lissafin lahira, inna yawman inda rabbika ka alfi sana. Wato kwana ɗaya a lahira daidai take da shekaru 1000 a nan duniya. To Allah ce fi sittati ayyami, kwanakin lahira ne ko kuma na nan duniya? Malamai suka ce kwanaki na nan duniya ne ake nufi. Ya ko ayyami ya kawo shi na kira, wato kwanakin da kuka sani Summa stawa ala al'arshi, bayan ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai a cikin kwana 6, sannan sai ya daidaita akan al'arshi, wato sai ya ɗagu akan al'arshi sai ya daidaita. Ina fata an gane. Kamar yadda muka faɗa, idan ta zo da ala shine ɗaguwa da daidaito. Litastawu, wato litastawu ala zuhuriha, ko thumma ala zuhuriha afwan, thumma tazkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi. Allah da ya zo bayani akan dabbobi abin hawa, wallazi khalaqal mene, wallazi khalaqa lakum, me farko aya ne, waja'ala lakum min al'an'ami ma tarkabun. Allah ce Allah ya sanya muku daga cikin dabbobi wanda za ku hau kansu. Sai Allah ce litastawu ala zuhurihi, dan ku daidaita in kun dagu akan bayan wannan dabbar. Kaga a nan al'ala ala litastawu ala, wato a lokacin da kuka hau kuka daidaita akan bayan dabbar. Summa stawa ala, wato wa idza stawaita, afwan, wa idza stawaita anta wa man ma'aka ala al-fulk. Allah ya ce wa annabi Nuhu, idan ka daidaita kuka hau kan wannan jirgin ruwan da wanda kake tare da shi. Wastawat ala al-judi, Allah ya ce wannan jirgin annabi Nuhu ta daidaita akan wato aljud, dutsen Judi. Da haka wato wannan ayan da take suratul Araf ta tabbatar Allah subhanahu wataala ya daidaita akan al'arshin sa. Za mu karanto ayan, sannan kamar yadda na fara za mu bi shubuhoyin su, kowanne mu ba ta ansa akai insha Allah. Wa qala fi surati Yunus alayhi salam, sannan Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin surati Yunus, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh, kamar ayan da ta gabata. Wa qala fi surati ar-Ra'd, sannan Allah ya faɗa cikin suratul Ra'd, Allahu alladhi rafa'a as-samawati, Allah ya ce shine Allah wanda ya ɗaga sammai wato guda bakwai bi ghairi amadin, ba tare da gwafa ba, fila shine amadin, tarawunaha, Allah ya ce kuna ganin ta ga ta nan da take, wato babu abin nan, babu wannan wato fila a jikinta. Ina fata an gane. Malaman tafsiri suna fassara biyu a wannan ayan, bi ghairi amadin tarawunaha. Wasu ka ce ma'anan bi ghairi amadin tarawunaha, wato kuna ganin saman ba tare da fila wanda kuke iya ganin filan ba. Wai ma'ana saman tana da filoli amma ba kwa iya ganin ta, bi ghairi amadin tarawunaha. Ina ba ta an gane. Wasu ce ma'anan bi ghairi amadin, ba tare da wata fila, tarawunaha, kuna kallon saman ga sunan. Suka ce wannan tafsirin shi fi zama daidai. Asali babu filan, amma kun ga tafsirin farko akwai fila amma ku ba kwa ganin ta. Amma tafsirin bi ghairi amadin tarawunaha, ga ta nan kuna ganin ta, da Allah ce tsaya sai ta tsaya. Ina fata an gane. Sun mastawa alal arshi, kun ga nan ba, sannan ya daidaita akan al'arshin sa. Wa qala fi surati Taha, sannan Allah ya faɗa cikin surati Taha, ar-rahmanu alal arshi stawa. Allah ya ce Allah shine mai rahama, ya daidaita ya dago akan al'arshin sa. Wa qala fi surati al-Furqan, summa stawa alal arshi ar-rahmanu fas'al bihi kabira. Allah ya ce sannan wato ya daidaita akan al'arshin sa. Summa alif lam mim as-sajda, cikin suratul Sajda Allah ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai, ma bainahuma, da abin da ke wato tsakiyar sammai guda bakwai ɗin nan, fi sittati ayyami, a cikin kwanaki 6, summa stawa ala al-arsh, sannan ya daidaita akan al'arshin sa. Wa qala fi suratul Hadid, sannan ya faɗa a cikin suratul Hadid, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai a cikin kwanaki guda 6, summa stawa ala al-arsh, sannan ya daidaita akan mene? Al'arshin sa. To wannan ayoyin su ne guda bakwai gunda Allah subhanahu wataala ce ya daidaita akan mene? Al'arshin sa. Ayan farko a suratul ina? A'raf. Aya ta biyu a ina? A Yunus. Aya ta uku a suratu Ra'ad. Aya ta huɗu Taha. Ta biyar Furqan. Ta shida, ta bakwai Hadid. Duka Allah ya ce ya dagu ya daidaita akan al'arshi. Kaga idan mutum mumini ne shikenan bai da wani sauran ja'in ja, ko ba haka ba? Rabin aya kai kalma ɗayan Allah ya faɗi hukunci, idan mumini ne baya ja'in ja da shi. Alama ce ta zindikanci, alama ce ta kafirci a gaya wa mutum Allah ya ce wani guri daban. Yawa, alama ce ta kafirci. So waɗannan su ne suka tabbatar da Allah subhanahu wataala wato ya daidaita akan al'arshinsa. Na'am, da farko wato daga cikin yan bid'a, wato shubohin da suke kawo kama daga asha'ira da makamantansu, sukan ce istawa bi ma'ana istaula.
Suka ce ma'anar istawa wai shine istaula, summa stawa alal arsh, ay summa staula alal arsh. Me ma'anar istaula? Shine mamayewa, wai sannan ya mamaye al'arshi. Ina ba ta an gane. Shine suka ce ma'anar istawa bi ma'ana mene? Istaula. Aka ce me dalilin ku? Suka ce ai ga wani mawaki yana cewa. Kaga hauka na dan bid'a. To asalin ba su ma sai na ake ɗauko dalili ba. Mu yanzu Ahlus sunna wal jama'a daga mun ce dalili ku alkitabu was sunna ne ala fahmi salaf salih. Amma su da suka tashi suka ce ai dalilin su ai ga wani an ce wani mawaki yana cewa qadistawa bishrun alal iraqi min ghairi sayfin wa damin aw damin muhraqi. Suka ce qadistawa bishrun alal iraqi, wai bishru istawa alal iraqi, ai istaula, ya mamaye iraqi. Kaga ba za a ce istawa alal iraqi, wato ya daidaita a kan garin iraqi ba. Da haka istawa bi ma'ana istaula, ya mamaye garin iraqi. Ko wannan ita ce dalilin su. Ina ba ta an gane. To wasu tambayoyi ya kamata mu musu akan wannan? Na'am, tambaya ce, wasu tambayoyi ya kamata mu musu akan wannan fahimtar da suka kawo kafin mu je gaba? Na'am. Jayyid, wannan tambaya ce mai kyau. Shin akwai wani magabaci da ya taɓa fassara istawa da istaula? Annabin Allah ba shi aka saukar masa da Alkur'ani ba? Wanda Allah shi fi kowa fahimtar Alkur'ani. Sahabbansa su suka fi kowa fahimtar tafsirin Alkur'ani. Shin akwai wani sahabi da ya taɓa fassara istawa da istaula? Wallahi babu. Ba wani sahabi da ya taɓa fassara mene? Istawa da istaula. Wannan tambaya ce mai kyau. Na'am. Jayyid. Jayyid. Allah zai iya cewa sun mastaula din. Me yasa Allah ya ce sun mastawa? A antum a'lamu amillah? Ku ko ta Allah sani? Kuna idan Allah ya kawo kalmar istaula za istawa za a bata. Shin kuna ga da ku da Allah wa yafi sani ya kawo kalmar da ba za a bata ba? Domin su dalilan su kamar da muka faɗa shi ne, in an ce istawa suka ce ai kama an kama mutum da Allah ne. Mutum shine ke daidaito kan kujera, sannan kuma abin da aka ce ya daidaita jiki ne, sannan kuma kenan wannan kujeran ta iyakance shi wannan mutumin. Ina ba ta an gane. To shin Allah da ya ga wannan da ba zai faɗi istaula din ba? An gane? Jai. Aha. Sai wani tambaya kuma a daidai wannan bigiran za mu musu. Wa alaikum salam. Jayyid, za a tambaye shin za a iya kwatanta Ubangiji da bawansu? Kaga wannan shi ma tambaya ce mai kyau. Abdun wa rabbun kaifa yajtami'an? Kaifa yashtabihani? Bawa da Allah ta yaya za a ce wato sun yi kamanceceniya? Kaga babu wannan. Ina fata an gane. Sannan kuma wannan maganar sun ta saba wa ijma'in salaf. Ba a taɓa samun wani daga cikin salaf, ba ma sahabbai ba, wanda suka zo a bayan sahabbai, a bayan su, a bayan su, ba a taɓa samun wanda ya fassara istawa da istaula ba. Idan ka ɗauki wannan malaman mazhaba guda hudun nan, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, ba wani a cikinsu da ya fassara istawa da istaula. Haka manyan malaman musulunci musamman na tafsiri irin su Ibn Jarir al-Tabari, wannan shi ake ce masa imamul mufassirina, shine limamin masu tafsiri Ibn Jarir, shi ma bai fassara abin nan ba. Wanda da yawa wanda suka zo a bayansa a cikin tafsiri sun yi itimadi akan tafsiri, sun yi taɗiba a cikin tafsirinsa. Ya mutu 310. Sai mu ce ya fassara wannan istawa da istaula? Kaga babu wannan. Ina fata an gane. Sannan kuma tambaya, wani mawaƙi ne ya faɗi wannan baitin? A gaya mana shi. Shi ma ba cewa ake wani mawaƙi ya ce, to waye shi? Waye shi? Majhuli ne. Kaga asali majhuli ma ba gina hukunci akan shi. Sannan an faɗa mana, sai mu ƙara tambaya, a yaushe ya faɗi magana? Domin shi kanshi larabci akwai lokacin da idan mutum ya zo ya faɗi wata kalma takan iya zama hujja al'arabiyya, akwai kuma shekarun da idan mutum ya zo ya faɗa ba ta zama hujja. Wannan ka'ida ce na malaman lugha. Akwai lokacin da lugar larabci addinin musulunci ya yaɗu, ya shiga ƙasashe na ba wanda ba larabawa ba, sai zaman to harkan sun mene yana ɓaci kaɗan kaɗan, wasu yarika suna shiga abin nan, sai zaman to lokacin in ka kawo riwayar larabci ba a karɓa wannan lokacin. To ya da kawai mene yaran abubuwa da yawa sun shiga. To sai mu ga bayan mun san yaushe shi waye shi, sai mu ji kuma yaushe ya faɗa. Ina fata an gane. Da haka wato wannan magana ce wanda ta kasance sun masawa a ce istaula, magana ce wanda ta kasance ta kwaba, ta saba wa ijma'in salaf.
Ta saba wa abin da sahabban annabin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tafi akai. Sannan waɗannan abubuwan da suke faɗa ɗin cewa idan an ce Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita ga al'arshi, kaman ai wato an haddade Ubangiji kenan, kenan Allah yana da iyaka, al'arshin nan ya ɗauki wato Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ma magana ce ta shirme, ta shiririta. Mu ƴan adam a irin daidaiton mu shine za mu ce mene abu ya ɗauke mu, amma Allah subhanahu wa ta'ala wato yana sama da komi, ba wani abu da zai iya ɗaukan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai za mu zo ga muka ce daidaito wanda ya dace da mene, da zatin sa, ba daidaito irin namu ba. Sannan cewa idan ya kenan Allah jiki ne, wato kenan Allah jiki ne, Ibn Uthaymeen yake cewa sai mu ce musu sifan da aka tabbatar ita ta nuna kamar Allah jiki ne yana, to in haka lazimin ta ne mun tabbata. Ina ba ta an gane, in dai haka lazimin sifan take shikenan mun tabbata. Muna dalili a gurin Allah, mun maimaita abin da Allah ya faɗa ne. Ina fata an gane. Da haka dai wato duk wanda kaji yana kawar da wannan ma'anan kalmar dan bid'a ne, dan bid'a asha'ira, maturidiyya, ire-iren su da isufa ya suka zo ka ɗabi ire-iren wannan wato fahimtar, wato su ne suke juya waɗannan ma'anoni. Ina fata an gane. Da haka dai wato wannan ayoyin sun tabbatar wa Allah subhanahu wataala wato ya daidaita akan al'arshinsa. Ayoyi na gaba mu je, ko akwai tambaya? Fi su'al? Wa alaikum salam.
Wanda suke kawo suka ce ai
Na'am. Na'am.
Allah ya kalli sama.
Na'am.
Kenan ya taso kenan
Eh, hadisin nuzul zai zo mana a can gaba. Ai akwai hadisai na istiwa'i ma, shi yasa ba ma ambace su, suna can gaba. Sai yasa ba mu ambace, suna can gaba za su zo mana. Suna da shubuhohi ne, suna da shubuhohi wanda kuma galibi da hankali suke abin nan. Ita ko shi kuma hankali yana bin shari'a ne, ba shari'a ba ne take bin hankali. Idan aka ce wato kowa hankalinsa shari'a za ta fito, shari'an ta ɓaci. Sai kowa da kalan hankalin shi. Abin da wani zai gani ya burge shi, wani take zai ga yana jin haushinsa. Sai za shari'a ba ta bari a gina. Shi hankali yana taimakawa ne a fahimci shari'a, ba wai shine shari'an ba. Eh, ba shine shari'an ba. Amma su kaman mu'tazila yana ma cikin masadir. Su a lokacin da za a samu nusus guda biyu sun zo, au nassi ya zo ya ci karo da hankali, to su a irin haukansu yan mu'tazila sukan yi watsi da nassin ne su ɗauki mene hankali. Alhalin mu musulunci ba haka abin nan ba. Na'am. Eh, sosai ma. Ya ƙoƙarin gyaran Allah ne suke ƙoƙarin ci, wanda kuma zai ƙoƙarin cin gyaran Allah kaga lalle zai bar musulunci. Yawa su duk wa dama daga cikin illan bid'a kenan ai. Daga cikin manyan illan bid'a shine illanta wato shine ƙoƙarin cin gyaran Allah. Allah dai ya kare mu. Na'am. Mu je ko? Jai, malam zai shiga kawo mana sifofi wanda dai suna da alaka da wannan sifa ta alisiwa da muka bata. Na'am. Na'am. Eh, al'arshi yana sama. Eh, jai, shi ma wannan magana ce ta yan bid'a. Ya ɗauko ta ne a can littafan malaman su na yan bid'a na yan can. Wai kafin Allah ya halicci al'arshin yana ina? To yana inda ya sani. Ba shi kenan ba, yana inda ya sani. Eh, haka suke faɗa. Amma ko shi in ya da ya tashi ai ya yi magana ta adalci. A nan gun za mu ce in ya sai adalci. Ya ce huwa bi ilmihi inda ulama. Ya ce Allah yana tare da mu da iliminsa inda ulama a gurin malaman musulunci. Ya ce wa bi zatihi, Allah kuma yana tare da zati, tare da zatin shi wato a ko ina. Ya ce indal muhaqqiqina, a gurin arna muhaqqiqai. Shine ko kaga shi ya adalci. A to in ba arne ba zai ware abin nan na malamai za mu ɗauka ko na muhaqqiqi. Eh, daga shuboyi ne irin nasu kan ce wai kafin Allah ya halicci al'arshin yana ina. Kaga wannan duk tambayan a wa ya kamata su yi tambayan? Wa Allah, wa ya ce da ya taka al'arshin? Kaga sai ya ce ya Allah to kafin ka halicci al'arshin kana ina? Mukan ba muna tabbatar da abin da Allah ya tabbatar kai shi ba ne. Dai hanya ce wato ta bata. Akwai malamin da ya faɗa haka, ina ji Imamul Juwaini ne.
Shine ya zo ya karanto wannan shubha kan cewa ai Allah wato yana nan a yin da yake kafin ya halicci al'arshi, kafin ya halicci sammai da kasai. Yana faɗan wannan, sai wannan malamin da ke zaune a gurin shi ya ce, aka maka Allah, mu ajiye wannan, mu dawo zallan hankali. Ya ce yanzu dan Allah, duk lokacin da wani abu ya tashi zaka fuskanci Ubangiji, ranka a ina kake jin shi, yana ta ina? Wato lokacin da ka tashi zaka kira Allah ko zaka roƙe shi, ya ce ina kake ji ranka yake tafiya? Ya ce masa sama. Sai to shikenan, ka ba wa kanka ansa. Yau duk wanda zai wani roƙo, a ta ina kake jin Allah yake? A halittan ka fa, ba aya ba hadisi, ko ba haka ba? Da haka sai da shubohi, amma galibi shubohin na jahilci ne, wasu kuma shubohi ne wato na ƙaryata nassi. Na'am, akwai wata shubuha daga cikin shubuhohin sa akan wannan, dan an jima ana bugawa da su akan wannan sifin alistiwa. Mu je jai, malam zai fara, zai ci gaba da kamar wanda suke da alaka da ayan istiwa'i, wato shine ayan da suke nuna Allah wato yana sama, ya dagu, yana kan bayinsa. Ina fata an gane. Na'am, Allah ce ya Isa, wa qawluhu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Allah ce ya kai Isa, inni mutawaffika, lallai ni wato mai karbo, mai ɗauko ka ne. Ina fata an gane. Wa rafi'uka ilayya, sannan ni mai ɗaga ka ne zuwa gare ni. To me ma'anan kalmar wannan inni mutawaffika? Shine malaman tafsiri suka mata wato tafsiri kusan guda uku. Na farko, inni mutawaffika, sai ce inni qabiduka, wato ni mai ɗauko ka ne. Ina fata an gane. Wato ma'ana ta biyu kuma, inni mutawaffika, wato ni ne wato wanda zan ɗauki ranka, zan kashe ka. Suka ce wannan tafsirin ta wato a ce ana nufin wato kisa ne. Suka ce tafsirin wanda ba daidai ba, inda nan Musa Isa bai abin nan ba, bai mutu ba. Ina fata an gane. Wasu kuma suka ce mutawaffika shine Allah ce ya kai Isa, lallai ni ne wato zan sanya ka bacci. Ina fata an gane. Tabiya da alwafat wato takan zo da ma'anar mene? Almaut. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha. Allah ce Allah shine wanda ke ɗaukar rayukan bayi a lokacin da mene suke, wato Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah ce da ran da bata mutu ba a cikin baccinta, ita ma yakan ɗauke wannan ran. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin wato zai sanya wa Annabi Isa bacci, domin kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗage shi zuwa sama, sai da ya sanya shi mene? Sai da ya sanya shi bacci. Aqida ce ta musulunci, Annabi Isa wato bai mutu ba. Wanda ya ce Annabi Isa ya mutu, kai tsaye ya karyata Alqur'ani, ya kafirta. Ya sa Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Allah ce ba su kashe shi ba, ba su kuma yi crossing ɗin shi ba. Wannan aqida ce ta musulunci. Ya sa daga cikin alamun tashin kiyama, wato Annabi Isa zai dawo, zai dawo, zai karya cross, zai kashe aladu, sannan mutum dole kawai ya musulunta, ba karɓan ma jizya a wannan lokacin. Da haka muhalli shahid, wa rafi'uka ilayya. Allah ce sannan ni mai ɗaga ka ne zuwa gare ni. Don an ce ɗagawa, daga ina ne zuwa ina? Kaga daga mene? Daga ƙasa ne zuwa sama. Wannan ya nuna maka Allah subhanahu wataala yana ina? Yana sama. Da haka mutum ya zo ya ce Allah yana ko ina, wannan magana ce ba ta da dalili a Qur'ani ko sunna. Duk da suna da irin wato shubuhohinsu da suke kawowa, wanda insha Allah su ma duka za mu bi ɗaya ɗaya, wato mu yi raddi akan su. Mai cewa Allah yana ko ina, alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa fil ardi ma yakunu min najwa. Wannan tana cikin ayan da tafi kowace aya, wato tafi kowace aya suke buga dalili da ita. Allah yake cewa alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Wato Allah subhanahu wataala ya ce ba wato baka san Allah shine masanin abin da ke cikin sammai da kasai ba. Allah ce ba wata tattaunawa da za ta kasance tsakanin bayi mutum uku face shine na hudun su. Allah ya ce haka nan mutum biyar face shine na shidan su. Allah ya ce in sun fi haka yawa yana tare da su, in ba su kai haka ma yana tare da su. Wannan tana cikin manyan shubohin su da ke cewa Allah yana ko ina. Wai ma'ana mu nan mu 100 ne muna tattauna, Allah ya ce shine na 101 mu. Ɗan can in su 50 ne, Allah shine na 51 su. Kun ga kenan Allah yana ko ina. Wannan na cikin manyan shubohin su. Alhalin ba haka ba ne.
Ba tafsirin da salaf suka yi a wannan ayan ba. Tafsirin da salaf suka yi a wannan ayan shine huwa ma'ana bi ilmi, wato yana tare da mu da ilimin sa ne, ba wai ana nufin da zatin shi a ce mun nan mu in 100 ne shine na 101 mu, can ma in su 50 ne shine na 51 su. Kusan a lokaci ɗaya ai akwai warwaran kai mu ce kul huwallahu ahad, ko ba haka ba? Sannan kuma wato kamar yadda na faɗa, akwai warwaran kai lokaci ɗaya mu zo mu ce Allah shi ɗaya, sai Allah yana nan, Allah yana can, Allah yana can. Wanda dama su ƴan sufaye idan sun faɗa haka ƙoƙari ne su kare mene, su ɗaga aqidansu na hululi wal ittihad, kan cewa Allah yakan iya sauka jikin bawa. Duk ƙoƙarin tabbatar da wannan mene, tabbatar da wannan aqidan ne. Idan ba ta Allah yana ko ina ba, za a ce ya sauka jikin wani? Ba za a ce ya sauka jikin wani ba. Na'am, da haka ne wato wannan ita ce babban dalilin su, amma malaman sunna salaf sun fassara ta bi ilmihi. Wa alaikum salam. Na'am. Ƙarshen ayan ta kare da ilimi ƙwarai da gaske. Daga cikin raddin da ake musu, ayan ta fara da ilimi, sannan kuma ta kare da ilimi. Alam tara anna Allah ya'lamu inna Allah bi kulli shay'in alim. Ƙarshen ayar. An ita ne muka ce in ya sai fada da ya zo ƙarƙashin tafsiri ya ce huwa ma'ana bi ilmi, ya ce inda ulama. Sai Allah yana tare da mu da ilimin sa a gurin malamai, wa bi zati inda al-muhaqqiqin. Amma yana tare da mu da zatin shi a gurin muhaqqiqun. Ina fata an gane. In mu ce duba fi rad tafsir, wato zai samu wannan maganar ta Inyasi. Shi ba daga cikin barnai Inyasi ba wannan ayin da muka kawo istiwa muka ce Allah ya daidaita kala shi ba. Shi ba kun san waye daidaita kala a gurin sa? Annabi Muhammadu ne fa. Wallahi shi ne. In ka duba tafsirin Jafira da tafsir suratul Hud, wa kana arshuhu alal ma, ya gama kewaye kewayen shi, ya gama maganin shi na zindiƙanci, ƙarshe kawai sai ya ce wato ya gama kewaye kewayensa sai yake cewa wato Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi Muhammad shine mene? Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa, wato shine mai rahama wanda ya daidaita ta akal arshi. Wanda wannan fassara ce ta kafirci. Duk malaman musulunci sun yadda ma'ana Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa wato shine Annabi Muhammad, ay subhanallah, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Da haka dai wannan ayan ta tabbatar da wato Allah subhanahu wa ta'ala wato ya daidaita, wato yana sama. Na'am. Mala ya ce ya ci gaba da kawo wato bar rafa'ahu Allahu ilai. Allah yake cewa wato ya daga Annabi Isa wato zuwa gare shi, wato sama kenan. Ya ce wa ma qatalu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Afwan, ina ga za mu dan tsaya nan ayan, idan akwai tambayoyi ko ayi insha Allah wani sati sai mu tashi. Muran nan na ji ya dan takura mu. Amin ya rab. In akwai tambayoyi, na'am. Na'am. Ban gane ba. Na'am. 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 Za a sake wata isha'i? A malikiyance? To wallahu alam, ni dai ban ma san wannan da a malikiya ba. Kan cewa an hada sallah, wato ruwan bai tsaya ba kenan, ba tafi ba, sai kuma lokacin sallan da aka hada, misali isha aka hada da magriba lokacin te, to sai an ƙara maimaita wannan. Wallahi ban san dalilin su ba. Wallahu a'lam. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am.
Misali ko accident ya samu kira ko
Na'am. Na'am. Sama yake kallo sosai ma. Sosai ma, sosai ma. Hadisai kan faga su nan kaca kaca ma. Manzo Allah akwai lokacin da yayi rabo, wasu daga cikin munafikai sun tashi suna zargin sa. Sai Annabi ya ce yanzu ku ba za ku amince da ni ba alhalin ni amintacce ne a gurin wanda ke sama. Ire-iren wannan suna nan da yawa. Na'am.
Eh to ayin ya suka irin fahimtar su ma kowa Allah ne ai. Suna da wannan aqida ai. Suna da wannan aqidan na kowa Allah ne. Irin sa aqidan Ibn Arabi, irin su Hallat. Eh, kowa Allah ne, suna da wannan aqidan. Duk littafan sun ka duba za ka sami ire-iren wannan kafirci. Yawa, akwai suna da wannan aqida. Yawa, shi yasa duk wani mai aqidan Tijjaniya kai tsaye kafiri ne. In dai mutum yana da wannan aqidun, shi yasa malaman lajina suka ce haramun ne in dai kuka san ɗan Tijjaniya yana da wannan aqidun su, suka ce haramun ne ku bi su sallah. In ka bi sallah baka da sallah. Bin Baz yake cewa in dai ka san ɗan Tijjaniya da wannan aqidan su, haramun ne ka ci yankan su. Ina fata an gane, haramun ne ka ci yankan su in dai ka san suna da wannan aqidan. Yawa, duk wanda ya bayyana yana da irin wannan aqidan kafiri ne. Dan kwanaki har wani ya zo wai an ce wai an kafirta wani a cikin su, wana cewa an yi takfirul muayyan, amma da yake jahili ne bai san malaman sunna aka yi takfirul muayyan din ba. Ai dama sharuɗa ne suka ce sai an cika sharuɗa, don sharuɗa suka cika dan an kafirta ne. Yanzu su Ibnu Taymiyya, irin su Ibnu Arabi, ya ce kafircin sa yafi na Yahudi da Nasara. Yanzu ya ba ta Ibnu Taymiyya ya kafirta musulmi, ya saba ahli sunna. To sabiya da zalunci da karkatar da magana, wanda yanzu shi wannan mutumin da ake magana akan shi, da za a ce masa kai yanzu a ma'aunin ka wani musulmi ne ko kafiri, ka yadda shi musulmi ne? Shi wannan mutumin da ka zo kake magana a kan shi, ka yadda wannan aƙidun su na Tijjaniyan bayi da shi, wannan guluyin ba su da shi, sannan wasu sharadi ne ba su cika ba. Wai jahili ne. To jahili a koyaushe jahilci yake zama uzuri? Yana da tawili, koyaushe ne tawili yake zama uzuri? Akwai tawilin da ba a ma zuwa a karɓe shi. To shikenan sai Allah ya taimaka aka samu ga su Sheikh Jafar, su ma ko su ma khawarijawa ne. Sai ga Sheikh Jafar ya nasanta ibu wani wannan Yusuf Ali ya ka nasanta shi ya ce kafiri ne. Ga Albani Zaria shi ma ya ce Zakzaki kafiri ne. Yace an ce ina zagin Albani, ya ce ina zagin Zakzaki, ya ce ba zagin shi nake ba, kafirta shi ne. Kaga shi Ahlus sunna ba wai ko ba sa kafirtawan ba ne. Idan shurut suka cika wantafatil mawani, to sai ayyana mutum a kafirta shi. Akwai wanda Ibnu Taymiyya ya ayyana su ya ce kafirai ne. Daga canzu Ibnu Taymiyya zama khawarije, amma da tabiya da hikidu da munafurci da kiyayya. Su kawai da bai fito daga Dutsen Tanshi, in dai daga Dutsen Tanshi ne to kuskure ne, ko da ba kuskuren ba ne ya yi ƙoƙarin markaɗa shi ya koma kuskure. To za ku yi ku bari insha Allah. Akwai wanda sun fi ku iskanci sun yi sun gama. Eh, akwai wanda sun fi ku tsiya da ilimin ma da komi sun yi sun gama, ballantana ko ƴan dagaji na rasul jarima ba sosai ba, sosai ba. To lamari ne na zalunci. Allah Allah suke su samu an samu wani kusure daga nan Dutsen Tanshi majalis, alhalin kuma ga malaman su na ƙungiya kullum a cikin kurakuran suke. Yanzu da wani daga Dutsen Tanshi ne aka samu ya yabi wani dan bid'a, ai da mun shiga uku. Amma fa babban malami kusan shine na biyu a cikin su a ƙasa, wani zindikin dan bid'a ya tashi yana yabansa, yana cewa mai ƙoƙari, mai yaɗa alkhairi. Amma tsit wa'annan munafukan yaran kake ji, ba wanda ya motsa, tsit ka ji su, ba wanda ya motsa, su biya da zunzurutun munafurci. Da za duniya ta tashi, amma a cikin su fa ya fito ya ce karar, ya ce Allah ma na da ƙungiya. Har ma yake cewa ai jahilai ne ma da ba su fahimta cewa an ce annabawa suna da ƙungiya ana korewa. Yanzu da mu muka faɗi wannan magana. To manganu ne da suka kasance irin na zalunci, manganu ne irin na zalunci, amma kuma za su yi su bari insha Allah. Bi iznillah, shi ma kana lillahi yattasil. Duk abin da ake yin shi dan Allah shine ke daurewa. Ko da an ci nasara akan shi a wani lokaci, to amma wal aqibatu lil muttaqin. Kyakkyawan ƙarshe na masu yi dan Allah ne. Amma duk abin da ake yin shi ba dan Allah ba, wallahi bai zuwa ko ina. Kun fa ne zai za ta taso ta koma. Da haka mu ci gaba da haƙuri da ire-iren wa'annan. Su babban abin da suke so shine duk wani tabargazan da malaman su na ƙungiya za su yi mitsi, to ba rami ba. Duk zagi ku yi, ba za mu shiru ba. Yawwa. In dai har ku ba za ku yi musu nasiha ba, to insha Allah za mu wakilce ku. Yawwa, shine ba zagi ba duka ba zagi. Amma za mu ce kaza ya saba wa sunna ko mu buɗe mu karanta. Yawwa, sai dai kawai ka zo kai zagi ka ce an yi rashin kunya, amma ƙarya kake ka ce Wato ba ilimi aka kawo ba, insha Allah. Yawa. Eh, ƙwarai da gaske. Ga wanda na ɗan uwansu ne Ahlus sunna suka ƙi zuwa, me dalili? Shi yana musu raddi. Amma ga wani zindiki wanda shi kullun cikin sabawa Allah da manzon sa yake, amma tunda ba ya musu raddi, wannan sun kwashe jiki sun zo. Amma shi Dakta yana musu laifin sa, yana musu raddi, shi kuma za su jarima ba ya musu raddi. Wato duk kafircin da zai yada da shirka, wannan su duk normal ne, tunda da ba ya zagin su. Allah abin ayyukan abin da suke faɗa ba kenan, sai an zazzage mu. Sadaka fa insha Allah za mu tsaya insha Allah. Tun da na raba ba ta karatun zai yi ba, sai na kamar dai na da abin.